Shawara dangane da karatun da Malam Abubakar yake yi na Turayo. Shawara ɗin ba shi malam ɗin ni nake ba shawara ba. Ina ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya shawara. In an ce shawara, kaga mutum ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya ajiye. Amma dai wannan shawarar da zan bayar, duk wanda ya saurare ta zai san cewa eh, lalle shawara ce mai kyau. Malam Triumph ya saka littafi na Jawahirul Ma'ani yana koyarwa a masallacinsa na Triumph. To sai dai na ga tun kafin a yi nisa da karatun littafin, tun daga mukaddima na farkon littafin, na ga kamar 'yan ɓangaren da littafin su ne 'yan Tijjaniya kenan, na ga abun yana nema ya tada kura. To kaga kenan ashe an shiga tsakiyar littafin kuma abin zai faka. To amma ni a shawararta, ai ba laifi ba ne, tunda malam musulmi ne kuma littafin nan na musulmai ne, kamar yadda masu littafin suke tabbatar da haka. Shi Jawahirul Ma'ani din ba wanda zai ce a cikin yadda riƙa ce wannan littafin na kafirai ne, a na musulmai ne shi. To ashe kenan Malam Lawan Triumph yana da dama ya karanta duk wani littafi ne na musulunci. Kai, ko da ba littafin musulunci ba ne, yana da dama ya karanta musulmai saboda su san abin da ke cikin littafin. In akwai barna su guje mata, in akwai gyara, ko kuma ce in akwai daidai su bi daidai din. To sai gashi abin mamaki, an ɗauko littafin da na musulunci ne kamar yadda masu shi suka rubuta shi a musulunce ne, kuma sai ake nema ya hargitsi. Waɗansu suna ganin cewa wai larabcin ma gaba ɗaya ba ma daidai yake kawowa ba, wanda kuma ko shakka babu larabcin nan da in dai irin wanda yake Larabawa ne suke yi, irin wanda ake zuwa a koyo a class, in dai maganin gaskiya za a yi, ƙarya ne a ce Malam ba iya larabci ba. Ƙarya ne a ce Malam ba zai iya karanta larabcin littafin Jawahirul Ma'ani kuma ya fassara ba. Wannan ƙarya ce. Ba da wannan ne za a ɗauki hankalin mutane cewa bai iya larabci ba. A'a, abin da ya kamata a yi a shawara ta, a samu wani kangaren ɗin malami cikin malaman Tijjaniya wanda 'yan Tijjaniya sun yarda tabbas malamin su kuma da iya larabci, kuma zai iya karanta littafin nan ya fassara, shi ma ya sa littafin nan shi ma a majalisinsa. Malamin yana can yana karantawa a littafinsa, shi ma wancan malamin Tijjaniya yana can yana karantawa a majalisinsa. Kurin sai a gane shin malam kasafi yake wa masu Jawahirul Ma'ani ko tabbas akwai abin da malam yake faɗa cikin wannan littafin. Amma ya zama da cewa Malam Lawan ne kaɗai duk Najeriya ya sa Jawahirul Ma'ani yake karantawa a majalisinsa, su kuma masu littafin 'yan Tijjaniya ba malami ɗaya da ya iya yadda ya sa wannan littafin a majalisinsa, kuma sai suka zo suna faɗan cewa wannan ba daidai yake karantawa ba. To ko shakka babu, duk mai sauraro mai hankali zai ga kaman ba adalci a cikin wannan magana. Domin ya kamata in ana so a gane Malam Lawan ba daidai yake karanta littafin nan ba, to adalci shine a samu wani babban malamin Tijjaniya shi ma ya saka littafin ya dinga karantawa, sai a gane Malam Lawan ƙarya yake karantawa. Amma matuƙar ba a samu wani malami ya sa yana karantawa ba, to gaskiya abin da ake ɗin nan duk ga mai hankali ya san ruɗu ne. A zo ana maganar larabcin ba a ja daidai ba, balma a zo ana wani musu akan cewa ai akwai guraren da ka'idar larabcin ba haka ya kamata a ja ta ba, an yi kaza, an yi kaza. Ai wannan maganar ba duk ƙarya ne, labari ne. Ai ka zo ka ce ba wanda ya iya larabci, ba wanda yake iya jan larabci daidai sai kai ɗan Tijjaniya, sai kai wanda kake son ka kare karatun da ake na Jawahirul Ma'ani, wai ƙarya ne. Kakka manta, malamin da ya koya maka larabci ma akwai malaminsa. In ya gamu da wani ma shi bai iya komai ba, ballantana kai yaushe ka iya larabci? Saboda haka shi yasa masu ƙoƙarin cewa Malam Lawan da yake karanta Jawahirul Ma'ani bai iya larabci ba, wannan ruɗu ne. Duk wanda ya ga da irin wannan maganar da irin wayannan mutanen suke faɗa, to bai san ma abin da yake yi ba. Domin Malam Lawan ba yau ya fara karanta littattafai na larabci ba, yau ya fara karatun addini ba, yau ya fara koyarwa ba. Duniya ta yarda cewa malami ne yana iya karanta larabci ya fasara. Ta yaya za a zo a ce Jawahirul Ma'ani kuma ya gagare shi? Saboda haka shawarar da nake kawowa kurin shine, in har abin da ake faɗa gaskiya ne, ba daidai yake karanta ba, da Allah a samu wani malami cikin malaman Tijjaniya shi ma ya sa littafin ne ya karanta a duniya kamar yadda Malam Lawan yake karanta a duniya, shine za a gane aya da tsakuwa. Wassalamu alaikum.